Shifa'un Nufus Talib a Sheikh Usman bin Fodi ta game da Hullahu bi rahmatihi amin. An lura sunansa Shifa'un Nufusi, warakar zukata. Saboda halin da ake ciki nake so mu ɗan leƙa gidan Shehu Usman ɗan Fodiyo, makarantarsa, mai ji wace tarbiyya ya bai mutanensa lokacin da ake gwagwarmaya. To saboda haka za mu ɗora wannan, kuma ku na zaɓa saboda ina so ku gaji Nana Asma'u uwar daji ko yawwa, ina so ku gaji Nana Asma'u ya Shehu ɗan Fodiyo. Ku zage dan tsaye ku ga irin tarbiyyar da Shehu ɗan Fodiyo ya rinka badawa. To gashi Shifa'un Nufus ɗin nan shine za mu fara. Ga wanda Allah ya sa ya gan shi, a ƴan uwa masu biye da makaranta ta wani gurare, in ka je kasuwar Kurmi in kai sa'a za ka same, amma dai na ce na je neman su ban samu ba kwanan nan sun ƙare, amma in aka yi sabon bugu ta iya a samo shi. To saboda haka yanzu ga shi ne za mu sa a ɓangaren ok, akwai PDM wanda za a ɗora sai ya zama an kwatantar a Telegram za a sa ko la halau shi kenan ma a UG. To kaga PDM ɗinsa za a sa shi a Telegram a UG. Kaga ko yanzu mun gama inda an ɗora ka shiga a UG channel TV a Telegram, za ka iya buɗe PDM ɗinsa, abinda muka karanta sai ka ji, inda ka gyara sai ka turo mana. An lura? Yawwa, insha Allah muna nan muna saurare. To shine, to za mu shiga wannan gida na Shehu Dan Fodiyo da yardar Allah subhanahu wata'ala, da fatan Allah ta'ala ya ba mu muwafaqa. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Ba sai mun buɗe ar-rahman ar-rahim ɗin nan, bismillah mun daɗe ana fasarawa ko? To shikenan bari mu wuce. Yace mana al-muqaddima, al-muqaddima gabatarwa. Ka gani ko? Muqaddama, an lura, gabatarwa, muqaddima gabatarwa, an lura. To saboda maganin taƙaddama sai mu fara da muqaddimar ko? Yawwa, yake cewa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Tsira da aminci Allah ya tabbata bisa shugaban mu Annabi Muhammadu da iyalansa kuma sahabbansa da aminci, tasliman amincewa. Qalal faqiru, din littafin da ga inda na dan Fodiyo ne sai kaga ya ce qalal faqiru. Yawwa, faqirin bawa yana magana. An lura? Qalal faqiru al mutsarru, faqirin bawa mai tsananin buƙata ila rahmatir rabbihi, zuwa ga rahmar ubangijinsa. Qala al munkasiru khadirahu liqillatil amali, wanda gabansa take dar dar, yake cikin fargaba. Munkasiru khadirahu, wanda hope ɗinsa gaba ɗaya gabansa ya baɗi, ya yi taslimi saboda me? Liqillatil amali, saboda ƙarancin aiki. Jama'a, wannan littafin yana daga cikin wannan wani ɗan gutsire ne daga cikin ayyukan da yi, amma ya ce shi yana cikin halin ɗarɗar saboda ƙarancin aikinsa na alheri da ya yi. Shehu Usman ɗan Fodiyo a ta game da hullahu bi rahmatihi, sai ya ce a abin nan wata ƙawa da kuma tsananin rashin ƙarancin taƙawarsa. Ka gani ko? Wal mushfiqu min khubsi safaqatihi, kuma wanda yake cikin tsoro har wala da razani, min khubsi munin na kha'un ne, min khubsi saboda munin safaqatihi, kai komo sa'ayi ɗinsa, safaqatihi kaman kai komo da ɗawainiyarsa da ya ce kamar mutum ya ce ɗin nan mummunan ayyukan da ya gabatar a doron duniya, to ya saka shi cikin halin razani. Waye wannan bawan da yake magana? Ya ce Usmanu bin Muhammadu bin Usmanu Fulatiyu, Usmanu dan Muhammadu, Muhammadu bin Usmanu, an lura, al-Fulatiyu ba Fulatani, an lura, nasaba a nasaba, ya ce Fulatiyu ba Fulatani. Kin so a ce Fulaniyun ko? Ai Fulaniyun wane kenan, yawwa, amma ka ce Fulatiyu, yawwa, to Fulatani kenan. Akwai wani littafi da nake da shi wanda ake cewa Al-Fulmaniya fil Ifriqiya, wanda yake tarihin duk Fulani ne da bare bare all daga inda suka fito.
To kaga haka, to Bafulatani nasaban a nasaba, almalikiyu dan mazhabar Malikiyya, mazhaban ga yana ya ce a mazhaba, al-ash'ari ba ash'ari, i'tiqadan a i'tiqadi. An lura a lokacin ba a sa a ce Ja'fariya ba, inna bata nuna ba to, dan har lokacin su Shehu ana yaɓe sharifai a jikin ganuwa. Wannan ganuwa da gari ne da gari irin a ce ƙofar Mazugal zuwa yi a ire-iren ta nan akwai jikokin Annabi da yawa da a ciki ake saka su da rai kuma a tsaye. Ganuwa bango a tsaga. Kin yi gaskiya, an lura ganuwa, an lura inda ta yi zaman ƙauye za ta san ganuwar rogo ko inda ake katanye rogo ta garka, ganuwar garka da ake yi. To ba ta zauna ma ƙauye balle kuma to kwaikwayo ce ganuwar rogo akan ganuwar ɗaki. Wannan ginin da ake kewaye gari ai duk an lalata mana. Eh, to shine ganuwa. To yanzu da an lalata shi yasa ake gaya musu su daina rusa mana kayan tarihi. To yanzu gashi nan bayan Allah sun zo ba ta san ganuwa ba. Yanzu inda ne muna zuwa nan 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 ƙofar da wannan ko wannan ƙofar waiga haka duk hanyoyin nan ƙofar famfo duk gini ne da ake yin sa irin wanda a lokacin Shehu su lokacin nasu na jahiliya da makuba suke yi da bagaruwa ake kwaɓe da ita a yi gini ya gan shi bulbul ruwa kuma bai makomai. Amma lokacin nan Fodiyo da wadata ta bayyana irin wannan ginin sai yasa ake yi da nonon shanu, saboda nono ya fi ƙarfin jama'a. Aka ce yanzu Modibbo nono ya mana yawa, ya ce a dinga kwaɓa ƙasa da shi nono fa, saboda daular musulunci ta kafu. Kuma lokacin sa yanda kanwa take fitowa a inda ake samun kanwa, haka nan zinare da azurfa suke tsirowa a ƙasa, sai dai ka je ka sharo. Amma Turawa suna rusa daular sai komai ya ƙasa. Tsatsan shanun ma haka yanzu ma sun zo duk sun sace shanun ma yanzu. Amma albishirin ku za su dawo, za su dawo. Daman kafiran duniya ne suka sace tun albarkacin shehun dai. Ita dai Afirkan dai Najeriya da ita take ci da duniya shanu, tunda asalin fara wannan kidnappers din ai America da Isra'ila ne da Ingila suka ce shanu sun musu kaɗan, suna son shanu. Sai gwamnatin Najeriya ta ce ai ta su ma ba su da shanu yanzu a hannunsu. Sai suka ce ba da Fulani a ƙasar ba suna kiwo, ga shanu na a Najeriya kawai a yabo a kawo musu. To ya za a yi? Sai suka zara yadda za a yi. Shine ake zuwa ana kwashe mutane, wai barayi ne suka sace. Kun ji barayin ku, Ingila ce da Amerika da Isra'ila su ne suka sa ake rinka zuwa ana ebewa. Kuma bayan sun gama ebewa sai suka ce to wannan Fulanin ku kuma a zo a ba ku makami ku addabi ƙauyuka, za su zo su haƙi kuma zinari har wala yau. Ka ga duka ga ya gaza ne ko har da tsinka jaka haka ai an cuci sissa. To shine, to saboda haka wannan kenan. Sai ke ce mana abin nan a yawwa itiqadina, yawwa nace ne ya ce ash'ari ko ba ash'ari, itiqadin a itiqadi. Yace alhamdulillahi rabbil alamin, godiya da yabo ta tabbata ga ubangijin Allah, ubangijin talikai, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ira da mun ce tabbata ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma ba'adu, ya ce bayan wannan maganganu da na zubo, ya ce fa hadha kitabun nafi'un, wannan littafi ne mai amfani insha Allah, da izinin Allah, liman awwala alaihi, ga wanda ya karkata zuwa ga littafin. Wannan littafi ne mai amfani liman awwala alaihi, ga wanda ya jingina zuwa ga littafin. Wanda kuma bai damu to shikenan, to bai ma damu da littafin ba nan da ne ya ga amfanin da yake ciki. Duk wanda ya bi mu a wannan littafin, ko ji kake na Shehu Dan Fodiyo, to yana da amfani kuma za a gane kai waye kai. An lura ko? To shine sai ke cewa abin nan ya ce lakastuhu min al-ihya'i li Abi Hamid al-Ghazali. Na dan tsakuro wannan littafin ne daga cikin wani littafi da ake kira al-Ihya na Abi Hamid al-Ghazali, wa sammaituhu Shifa'un Nufusi. Ni wannan sai na sa masa suna Shifa'un Nufusi. An lura a wani littafi ne, kamar yanzu misali wannan tarihin da muke ko da za mu samu wani littafi ƙwaya ɗaya in muka ɗebi sai mu ce lakhastuhu, yasa muka ce Talkhisul Uzairiyya fi tarihi Ummul Zuriya. To amma muka ga za mu ebo ne gurare daban-daban, Shi'a da Sunna, to yasa muka ce talkhisi. An ga abuwa talkhisi za mu ebo ne gurare daban-daban sai mu hada, sai mu tada namu guda ɗaya. To shine, to saboda haka sai ce wasu mai to Shifa'un Nufusi, na sa masa suna warakar zukata, Wa atawakkalu ala Allah, na dogara zuwa ga Allah, fi ma aqulu, ga abin da zan faɗa. Wa attabi'u ibaratal ihya'i, zan bi irin yanayin tsarin da ihya'i ya ɗauko. An lura? Yanzu misali kamar wannan da muka gama, ya fara mana da matsayin hadisi akan mace, gaba zai shiga batun cewa matsayin mace a musulunci. To in za mu ɗauki irin ibararsa, sai mu ma mu ɗauka irin wannan tsarin, amma mu nan ba haka zai kasance ba. A'a, amma za mu ɗauko tun daga haihuwa ne. Tiran tiran tiran, shi yasa kuka ji mun ce an haife ta ko yawwa shekara 1 bayan haihuwa Annabi Muhammad, sai muka ɗora akan abin da ya faru. To shine, to sai yake cewa na dogara ga Allah madaukakin cikin abin da zan faɗa a ciki, kuma zan bi irin ibara ta ihya'i. Fa'alam, ka sani kai mai karatu ko mai saurari, ya akhi, ya dan uwana, inji Dan Fodiyo. An gani? Fa'alam ya akhi, ya kai dan uwana, ka sani anna sifatul muhlika, siffofi mai halakar da bawa ya zama lalataccen bawa, fin nafsi, wadda kuma suke a cikin zuciya, ya ce la hasarata laha, ba ta da iyaka. La hasara laha, ba ta da iyaka. A gani ko? Bi kathratiha, ta hanyar yawanta. Lakin ya ce sai dai yajibu alaika an taqla'a sab'a sifatin, ya wajaba ka tumbikewa kanka wasu sifofi ƙwaya bakwai. Sifofin nan guda bakwai, ya ce sifofi miyagun sifofi suna da yawa a cikin zukata, amma ya zama wajibi mutum ya ƙoƙari ya ga ya raba kansa da siffofi ƙwaya bakwai. In ka raba kanka da siffofin nan guda bakwai, min ha daga ciki, yana ce min nafsika, daga kanka, to fahiyar usul, ita ce tushe. Su wannan bakwan su ne tushe fi fasadin nafsi, akan ɓannatuwar mutum ya lalace ya zama mutumin banza. Fa idza qala'taha, in ka tumbuke bakwan nan, to hadamta furu'uha, to ka rusa duk wani branch ɗinta. In ka tumbuke bakwan, to wannan sauran ƙananan tarkacen da nace ba su da iyaka, ka gama da su. An lura? Yace a wasa nubayyinu laka insha Allah, ɗaya bayan ɗaya zan maka bayani da yardar Allah, haƙiƙata hayan da suke, wadawa'aha, da kuma maganinta. Wa billahi tawfiq, muna neman taimako da dacewa a wajen Allah. To shine kaga fasalin da za mu tashi satin ya zo, fasalin ya ce as-sifatul ula, fasalin da zai mana magana akan sifa muguwa ta farko wanda zai fara mana magana wanda za mu rabu da ita. To kun ga yemi ta gamu ko? Kaga ya ishe ka, me ka hau social media kana ta soshe soshe, ka zagi wancan, ka taɓa wancan, sai ka gani yaya tallan wannan sifofin za ka yi ko kuwa? An lura? To saboda haka wannan shine abin da ya dace da mu. Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Yace mana sallallahu ala Muhammadin, ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Tsira da aminci Allah ya tabbata bisa shugaban mu Annabi Muhammad da iyalansa, sahabbansa, da aminci amincewa. Qala al faqir al muttarr ila rahmat rabbih. A abin nan, faqiri tana da fasara a Hausa ko? In aka ce faqiri to kankat kenan, ka gani? Talakan bawa wajen Ubangiji, yawwa, mabukacin bawa wajen Ubangiji. Almutsarru, mai tsananin buƙata. Ka san alfaqiru mabukaci ne, alma almutsarru ya fi faqiru. Yanzu zaka iya samun wani fakiri ne bai da komai, amma ba abin da zai dame shi in ma ya tashi bai da ko kwandala. Saboda me? Daga shi sai tabar masa, sai fulo, sai ya butarsa ta alwala a ɗaki. Shago in ya ga dama bai buɗe ba, bai karya ba da safe. An lura? Ba mai ce masa baba kuɗin kwacai. Yawwa, amma in yana da masu tambayar kuɗin kwasai fa, zai zama almutsarru. Yau to Shehu ga wani ya je da shi. To shine almutsarru. An lura? Mai tsananin buƙata, saboda shi ba nan cikin sa ma yake ne. Sam da yawa wani in ga ya fito ma inda nan cikin sa ne, tambayi Malam Nasir gaji. Wata rana in ya ga ma ya ɗau carbi sai ya salati miliyan 1 kan ya fita yawo. Saboda me? In dai yana da dan kulikulin sa a ɗaki a ajiye da dan garin rogo ko suga, in ya ga dama sai wata guda bai fito waje ba. Haka kuma duk wani mutum. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu fitina mafi cutar da maza da Allah ya jarabe su da ita irin mata. Wani gun ya ce laulan nisa la ubidallaha abin nan haqa ibadatihi, ko auka maƙala alaihi salatu, ba dan mata ba da an bauta Allah yanda ya kamata a bauta masa. To amma tunda za a aje su kuma su dole ka kawo ka ba su. To tambaya, ka nemo ka kawo mata ta kame? Alhamdulillah. Wannan magana ko da yake magana manzo Allah ce sallallahu alaihi wa sallama, Inda ba dan mata ba da an bauta Allah yanda ya kamata a bauta Allah subhanahu wa ta'ala. Ko lura? To saboda haka wani wanda zai iya zama kila duk kullun zai iya sauke Qur'ani. Da safe in ya fara kan azhar ya yi izo 30. Daga azhar in an yi sallah azhar sai ya dan fita ya dan karimo abin da za a sa a bakin alama sallah ala Muhammad wa ali Muhammad. In ya dawo dare an yi sallar isha'i kafin 12 dare ko kuma wajen ƙarfe 1 ya yi izo 30. Nan ma ya dan kwanta ya huta can an jima kuma ya tashi ya dan rirrima da yan sallar dare. Amma in yana da sassafa zai iya zama a gida ya izo 30? Eh, ta dinga cewa bokitin nan fa ba fa ruwa a gidan nan. Ina gaya ma ko kallo na ma ba lura in aka yi rashin sa'a ma in ba ta san darajar karatun ba in kai wasa sai to ta haɗe takardun da ebe wallahi tallahi ka daina karatun haka kawai to karatun namu ci Allah. Da kaga irin waɗannan abubuwa ke to al-mutarrid ita ta ja muka wannan magana. Amma shi Shehu Dan Bodo ai kaga ba yana magana ne akan bai da abin da zai bai matarsa ba ko al-mutarru mai tsananin buƙata ila rahmati rabbihi zuwa rahamar ubangijinsa. Wane ne rahamar Ubangiji? Jama'a, waye rahamar Ubangiji? Annabi Muhammad sallallahu alaihi. To Dan Bodo ya ce yana da tsananin bukatu zuwa ga rahamar Ubangiji. In ka gana maka ce ƙarya kake yana nufin aljanna to shikenan. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. A to ya ce yana da matsananin buƙata zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ina ma ta ce ba su da ita. To na hanan mutarruna ila rahmat rabbina huwa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani ya ce kai karatun nan fa wallahi ba daidai kake ba, to shikenan kai daidaita mana ko. To shikenan shine ce al munkasiru khatirahu, wanda duk wani kumajinsa ma'ana munkasiru khatiruhu ma'ana yana ta ɗarɗar. Ka san Bahaushe yana cewa gabansa yana ta faɗuwa ko? To amma muka ce yana ta ɗarɗar, yana cikin halin faɗuwar gaba, halin ɗarɗar, liƙillatil amali, saboda ƙarancin aiki bai tsina na komai ba, in ji Shehu Ɗan Fodiyo. Ku duba fa Afirka gaba ɗaya juya ta zuwa daula Islamiyya, amma ya ce bai tsina na komai ba. Ka gani? Haka ne Imamu kuma lokacin da ya rasu, daga cikin wasiyarsa ana kuka ce ku daina mun kuka, ni ya kamata in yi kuka, ku roƙa mun Ubangiji ya taimake ni ya karɓe ni a yanda ya same ni. Na same shi Ubangiji mai rahama mai jin kai mai karamci, ni kuma ya same ni a lalataccen bawa mai aikata saƙo. Ku ba shi haƙuri ya haƙuri ya karɓe ni a haka, ina da buƙatar ya ji kaina. Haka Imamu kuma ne ce. To ina muke muna ɗan abun ba abun da muka iya aikata kuma ji kana huci ba a daidai kake ba wallahi. Ka ka mu. To kai shi da kake a daidai din kana jin yadda bayan Allah yanda suke faɗa. Ba abin da suka tsina na dubu halalin da suka sa. Zuwa Imamu Khomeini fa wata rana wani rubdugun sojoji da aka zo wani kamun sa da aka yi, har sai da ɗansa ya hau kan kwano yana cewa yanzu al'umma kuna gani za a kashe babana saboda yana kira a zo a bi tafarkin Allah, ba abin da za ku ce. Amma a haka saboda tsabar tsoro ba ne iya motsa, sojoji suka zo suka ɗauki Imamu Khomeini suka tafi da cikin mummunan kama su sojojin da mummunan shiri na makamai. Har aka je wani waje da aka ɗan yada zango, aka Imamu Khomeini ya buɗe nan ɗin hannunsa haka ya ɗan taɓa haka ya ji, eh haka ya ɗan auna. Sai aka tambaye shi me yake faruwa, ya ce ana auna ne in ji yanayin tafiyar zuciyata ta canza, gabana ya faɗi ko ka taɓa ƙirjinka in ka inna. Ya ce inda na ji hankali na ya tashi wannan harin da kuka kawo min, na daina kira daga yau. Da na ji ɗar, ya ce na daina kira daga yau, na san ƙarya nake, ban yi imani da Allah ba. To amma tun da na ji shiru, to alhamdulillahi Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. A ci gaba da tafiya. Da suka yi turus wannan ya kallo su ma tsoron juna suke saboda duk mahaukata aka turo kuma mashaya. Wani zai iya harbin wani ma a cikin da sunan ko yana tunanin Khomeini ne. Shi kuwa rasa hima suka yi a gidan. Duk gidan sun gama haukansu tsaf kamar yadda aka yi a gyalle su ba su gan shi ba. An ƙona gida an yi ko shi ba ƙona gidan ba amma an yi kace-kace da komai na gidan amma ba ga Khomeini ba kuma ga Khomeini tsaye. Sai dai magana ya ce masu a ana ruhul lahul Khomeini, ruhul lahul Khomeini. Sannan suka firgita.
Suna ƙara leƙa. Sai da ya ga dama sai gan shi. Ƙila wani ya ce ai laya ɓata gare ku na ma shi ya tsafi gare ku. To inda wata laya ma to Ubangiji ne layar, a Allah ya ɓata. Ko? To wannan shine alal aƙalla. In Imam Khomeini laya ɓata gare shi, Sheikh Ali ta kawo kuma almarhum, Allah ya masa rama, shi ma laya ɓata gare, an taɓa kai masa hari shi ma gashi tsaye a tsoro suka shigo suna ta bugi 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 ne ma sai dai ce wa kuka buɗa, suka ce kai ko. To yardar Allah ce in ka shiga cikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai da Khadija ta ce yayi wa wa'annan bayan Allah da suke tunawa da al'amarinta addu'an mayafi. Ka san wani irin mayafi ne wannan? Ka san wani irin, kika san wani irin mayafi ne? Ya ce dai ta ce yayi kuma yayi. Muna cikin wannan mayafin. Alhamdulillah, Allah ka yafe mana. Rahama annabi da iyalan tsarkaka. To shikenan bari mu ruga ko sai ke cewa menene ake cewa ila rahmatu yawa mai batsanar buƙata zuwa rahamar Ubangiji rabbihi almunkasir kuma khatiruhu gaban sa yana da liqillatil amali wa taqwa, yana da ƙarancin aiki wa taqwa, yana da ƙarancin bin Allah a abin da Allah ya ce ayi, yana da ƙarancin bin Allah a abin da Allah ya ce a bari, shine taqwa. An lura wal mushfiqu kuma yana cikin fargaba min khubzi safaqatihi saboda miyagun ayyuka. Safaqa muna cewa ya Muhammad Mahmud Dole mai kyan sa'ayi, as-safaqa ita ce sa'ayi, wa inna sa'aykum la shatta. Allula amma man a'ata wattaqa, yawwa inna sa'ayakum sa'ayunku kowa da kalan yanda yake a wajen Allah, kuma tafarkin da yake bi, hanyar sakonka da yake zuwa a cikin account ɗinka na wajen Allah, kowa da ta inda yake tura nasa, kuma Allah yana gani. Amma wanda ya da'a ya bi to zai tarar da alkhairi. Allah ka sa mu cikin masu da'a. Waye wannan bawa? Ya ce Usmanu bin Muhammadin bin Usman al-Fulatiyu, Usman dan Muhammad bin Usman al-Fulati dan Usman al-Bafulatani, nasaban a nasaba, al-Malikiyu ba maliki, mazhaban a mazhaba, al-Ash'ari ba ash'ari, i'tiqadan a i'tiqadi. Ba akwai wani abu da muka yi ba nace mazhabati Ja'fariya ko dariqati Tijaniya wa aqidati Zakzakiya. Yawa to shine to shi mana shi wannan mudu sai ya kawo shi ba malike ne a mazhaba, a aqida kuma ba ash'ari ne, i'tiqadi kuma abin da a i'tiqadi kenan nan ce ka gani ko? Na'am, to gashi nan dai ya kawo al-ash'ari, ka gani ko? A aqida da yake ba mazhaba ya kawo ba, ai ba dariqa ya kawo ba, aqida ai.
Su ash'arawan ba ɗariƙa ba ne.
A so ai kamar mazhaba ce su ma. Akwai ash'ariya, akwai menene ake yan jabariya, akwai gashi nan dai duk aqidu ne haka. An lura to lokacin ita jabariya tana saboda tsabar ƙarfin ta ne sai a hankali sai an shirya. Da lokacin ya ce shi ba ja'fari ne, ya ce kai ashe dan shi'a ne shi. To saboda wannan sunan kadai wani yana iya yin sauraron mai shehu yake cewa. An lura sai ya ce shi ba ash'ari ne, ba shi kenan amma kana ash'ari a yi masa. An lura.
Nasiru ana mai wannan laƙabin da ash'ari.
Eh, to ai shine dama. To shi yake ce mana menene na gaba? Kuna kallon littafin El Commander? Yawwa, itiqadan itiqad, alhamdulillah rabbil alamin, yabo da godiya tabbata ga Allah ubangijin talikai, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ila da amince da bata bisa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma ba da ya ce bayan wannan magana, fa hadha kitabun, wannan littafi ne nafi'un mai amfani insha Allah da izinin Allah, liman awwala alaihi, ga wanda ya karkata zuwa ga littafin. Yace lakhastuhu, na rairayo shi ne min al-ihya'i, daga littafin ihya'i, li Abi Hamidin, daga Abi Hamid al-Ghazali, wa sammaituhu shifa'ul abin da shifa'al an-nufus ko shifa, wa sammaituhu shifa'an nufusi. Me yasa anan ya zama shifa'an nufusi? Farko kuma aka ce mana shifa'un nufusi, shifa'un nufusi mubtada da khabarin abin nan mudafun mudafun ilaihi, amma mubtada ce da kabar, shifa'un mubtada, an-nufusi mubtada ce a matsayin abin da ya shafi mudafun ilaihi. An lura ai kabarin mubtada, an lura nan kuma ya zama fa'ili ne, mafa'uli kai, shi da yake cewa sammaituhu shifa'a, na ambace shi shifa'an nufusi, su kuma mudafun wa mudafun ilaihi ne, saboda haka nan sai ya zama shifa'an nufusi.
Wa atawakkalu ala Allah, na dogara ga Allah bima aqulu wa attabi'u ibaratul ihya. Na dogara ga Allah cikin abin da zan faɗa da kuma bin da zan biyo wannan ibara ta littafin Ihya. Fa alam, ka sani, ya akhi, ya kai dan uwa, anna sifatil muhlikati, sifofi masu halakar da bayi, bin nafsi, a cikin zukata, la hasara laha, ba ta da iyaka, bi kasaratiha, saboda tsaba yawanta. Lakin sai dai yajibu alaika, ya zama wajibi akan ka, an takla a saba. Wannan abin nan za a mai da ita abin da ya shafi ɗaurariya. An takla saba sifatin, ka tumbike sifo a kaka gyara rubutun ba sha haka, yawwa. Amma dai a Arabiya ga da muka karanta, yawwa. An takla saba abin da ya shafi sifatin, ka tumbike sifofi guda bakwai, minha, daga cikin ita nafsu din. An lura, min nafsika kenan, daga nafsu ɗinka. Fahiya al'usul, su wannan bakwai su ne a tushe, fi fasadin nafsi, akan lalacewan nafs, mutum ya zama mutumin banza. Fa idza qala'taha, idan ka tumbuke wannan bakwan, to ya ce hadamta furu'uha, to ka rushe rassan su. Wasu nubayyana laka insha Allah, da sannan za mu bayyana maka ɗaya bayan ɗaya, haƙiƙata ha, haƙiƙanin wannan bakwai, wa dawa'a ha, mu bayyana maka har wala dawa'a ha, maganinta. Wa billahi tawfiq, daga tar yana ga Allah madaukakin sarki. To Allah ya mana tawfiki. Yawwa, ake cewa man arada Allah bihi khairan yuwaffiqu fi dini ko. To wannan alal aqalla shine batu da muka yada zango akai. Allah ta'ala ya karɓa mana yaban mu da Sayyida Khadija. Ɗazu muka ce akwai batun Hufazu Forum. Na san kun san wani littafi da ake cewa Kanzul Akhyar na salatin nan. To shine suka ɗauke shi aka yi masa rubutun hannu, aka mai da shi rubutu irin namu na mu ce gargajiya ko wani mai barka barka, aka yi irin Dala'ilul Khairati yanda yake na da ko Kanzul, wanda duk yawan sa da bai fi iya nan ba. Amma yanzu da aka mai da rubutun haka, duba a gani ko ya yawwa, aka mai da shi warshi kenan, a gani ko, yawwa, yawwa, shine as-salawatul kautsariya, ka gani ko. To kaga kamar wannan ya ce salawatul kautsariya ne, gashi nan suka ɗauko shi yanda ya kamata a ruwayan a rubutun kalar uwar shi, kaga shi saba saba lafiya lau. To kaga wannan ba ƙaramin jihadi ake ba. To wannan shine kasadin sai da Zakzaky da mu. Idan kaga wani abu wanda zai amfanar da al'umma all gaba ɗayanta, to ka himmata wajen rayar da wannan abun. Duk wani abu da ka san zai cutar da al'umma ko me, ka himmata wajen kawar da shi. In wani abu ne aka zo da shi a ƙunshi za a cutar da al'umma, ka himmata wajen tona asirin abin domin neman yardar Allah ta abudan an lura, domin kare bayan Allah daga bala'i. Abin da duk zai biyo baya, kai kuma sai ka rage. To wannan shine. To kaga wa'annan ba karaman sadaukarwa suka yi ba. Har lokacin da ke cewa da Allah ya sa a yanzu muna tare da Malam Turi, to wannan littafin sai an yi lancin ɗinsa, gagarumin lancin za a yi. Kanzul Akhyar sai an yi lancin ɗinsa. Masu Dala'ilul Khairat, duk da littafin nan ya shiga gari gurin hannun kowa da kowa, to za a sha mamaki, za su san ga salati na gaske. Ka gani ko? Kanzul Akhyar, ka gani ko? To saboda haka wannan bayan Allah sun yi namijin ƙoƙari, duk da wannan ba saya ne ba, sun aiko da shi ne abin da ya shafi hadiyatan ko. To Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara basira, ya ƙara mana juriya. Mu kuma za mu je mu ga kuma me ya kamata mu yi da shi, tunda dama mun taɓa karanta ita Kanzul Akhyar ɗin ta fuskacin abin da ya shafi Hafsu ɗin wancan. To ta iya in muka samu fursa, wannan ita kuma mu bi ta da warshin ta irin yadda ake da la'ilu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allura da Allah da Allah da Hausa ta yadda mutum ya ɗauka zai iya bi. To Allah ta'ala ya saka musu da alkhairai, ya ba mu albarka. To ku miƙo mana ziyara.
Kuma ana sa wa 'yan uwa albarka.
Ok, to gashi na gani abin da ya shafi rayuwata ko na tarihin jagoran harka sai Ibrahim Zakzaki ya fi zaula. Ashe kun je kun yi lancin ha Abuja. Na ce iye, a fijajen na ga abin, na ce kai jama'a, al'amari ya tafi kenan. La tarkabun na ɗabakan an ɗabak ko za ku tafi kenan hawa hawa har sai kun je hawa. To Allah ta'ala ya ƙara girmama lada. An yi lancin na abin da ya shafi shi wannan littafi har wala. Kaga dai wannan watan ya mun shigo cikin wata da kafa dama kenan.
Wannan wata mun shigo shi da kafar dama ko tun daga abubuwa kala kala an yi ƙoƙari, alhamdulillah. To kaga da a baka labari ko to ya mutum sai ya dage ya mallaki nasa. Da a baka labari gara ka ba da, sai ka duƙufa kai ta yi, maimakon a gaya ma sai ta wani siga, to ga sai daga bakin sai ko ba ya ce waƙa daga bakin mai ita. Yawwa, to ka gani ko? To Allah ta'ala ya ƙara albarkar rayuwa, ya ba mu albarkacin su. Na je wani gari za a yi lancin haka, nake cewa ko mutum bai iya karatun boko ba, ka saya ka ajiye shi. Wannan littafin hirzi ne, in ka saya ka ajiye zai zama maka hirzi a gidanka, kila kuma wani ya sha mamaki. To ka saya ka ajiye ko baka iya karatu ba ko yawwa, ko ka je wajen lantana ya wajen mai gari tafiya ma. Ya ka je wajen lantana ya wajen mai gari ya tafiya ma ko bai in baka iya karatun. To shi kenan. Ya muna sai Allah ya ƙara albarka, ya ƙara tabbatar da mu, ya gaskata mu duniya da lahira. To za mu tafi ziyarar Sayyida Khadija. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. Assalamu alayki ya ummal mu'minin. Assalamu alayki ya zawjata sayyidil mursalin. Assalamu alayki ya umma Fatimata az-Zahra, sayyidati nisa'il alamin. Assalamu alayki ya awwalal mu'minat. Assalamu alayki ya man anfaqat malaha fi nusrati sayyidil anbiya wa nasarahu mastata'at wa dafa'at anhu al-a'da. Assalamu alayki ya man sallama alayha Jibril wa ballaghaha assalamu min Allahil jalil. فهنيئا لك بما أولاك الله من فضل، والسلام عليك ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. To sai Allah ya kai mu satin sama insha Allah. Satin sama za mu shiga karatu. Wannan mummunan siffar da za a fara fasara mana ita, Allah saka lokacin kowa ya samu nasa. Alfarma annabi da iyalansa.